Za mu koma cikin Jawahirul Ma'ani. Kamar yadda dama abin da muka ce shine bai zamto asalin abin da muke so mu bibiya shine bayanan abin da ya tankama na rayuwar Shehu Tijjani a cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Idan mun koma cikin Jawahirul Ma'ani, za mu ga Shehu Ali Harazim Barada a babi na farko, daga lokacin da ya buɗe fit ta'arifi bihi wa bi maulidihi wa abawaihi wa nasabihi, alfasul al-awwal kenan a wannan Jawahirul Ma'ani nawa wa Bulugul Amani, wanda Professor Muhammad Arradi Kannun Al-Idrisi Al-Hasani yayi, wanda kuma a Maktabatul Afariya suka buga wannan. Idan ka ɗauko shafi nasab 95, ya fara buɗe wannan babin akan wulida radiyallahu anhu sanata 50 wa mi'atin wa alfin, shafi na 96 kenan in ka juya. Shekaran haihuwan Shehu Tijjani shine 1150 daidai, bi ƙaryata Aini Madi, a garin Aini Madi. Wani sha'abiha, Shehu Tijjani ya tashi a wannan garin fi afafin wa amanatin wa hibzin wa siyana, ma'ana gida ne ya tashi na ilimi, wanda in an koma tarihi gaba za mu ji wane ne mahaifin Shehu Tijjani, domin kasancewa hazal shibl min zakal asad, cewa wato ba wai ƙaramin labari ba ne, babban zance ne. To bayan duk bayanin da yayi, wane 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 ne, to sai ya zo akan yaya ya tashi tun yaranta. Hasan samti dawil samti kasir alwaqari wal haya'i, hasan al khalqi wal khuluqi, ali al himmati, mutawadi'an mu'azzaman inda al khassati wal ammati. Sai ce hafiz al qur'an al azim. Abin da shi Tijjani ya fara buɗe da ido da shi shine haddan alqur'ani, hifzan jayyidan fi sab'ati awamin. Lokacin shi Tijjani yana cikin shekaru 7, bai kai shekara 7 ba, sai da aka tabbatar da cewa mahaddacin alqur'ani ne tar, haddan da babu wani ikhtila'i, babu wani abu wanda zai kawo kumbaukon baya. Alama akhbarani an nafsihi radiyallahu anhu, ya ce wannan labarin da nake baka ba wai ji ne ba, shi da kansa ya gaya mini wannan, in shi Ali al-Harazimi. Ya haddace alqur'ani yana shekara 5, shekara 7, shekara 7. To idan muka duba wannan haddan qur'ani na shekara 7, ya haddace qur'ani ne a riwayan Nafi'u, shi kuma daga shehinsa al-Ustaz Abi Abdullah Sayyidi Muhammad ibn Hammu At-Tijjani, wanda shine babban malamin shi Tijjani na alqur'ani. Ya fara karatu a wajen mahaifinsa, amma bayan ya fara karatu a wajen mahaifinsa, sai ya zamto a makaranta akan fitar da kai, tunda gidan babban malami ne, yana da akwai abubuwan da ba zai iya zaunar da ya ce kawai zai karrasa shi Tijjani zalla ba, zai na da'awan fatawa da waye waye. To shi Hammu din At-Tijjani ɗaya ne daga cikin manyan malaman da an musu shaida da karanta alkur'ani gaddan ɗariyar, domin shi wannan shi Hammu Attijani, malamin shi Tijjani, shi ya karanta alkur'ani ne a wajen shehinsa a Sheikh Sayyidi Isa Bu'ukaf. Wannan Bu'ukaf Almadawi Attijani babban malami ne wanda duniya ta mai tambari a fannin ilimi, musamman na alkur'ani, domin daga cikin abin da ya tabbata na karamansa ana cewa kana rajulan salihan mashhuran bil wilayati, babban malami ne wanda alqur'ani ya gadar masa da wilaya. Wa kana mu'addiban lisbyani, yana tara yara ya karantar da su alqur'ani bil qaryati al madhkura, a wannan aina madi kenan. Wa qad dhakara annahu ra'a rabbal izzati. Daga cikin karaman malamin shi Tijjani Sayyidi Isa Bu'ukkas, ya ga Allah madaukakin sarki a cikin mafarki. Wa qara alaihi alqur'ana, ya karanta masa alqur'ani bi riwayati Warshin, da riwayan Warshu, min awwalihi ila akhirih, tun daga farkon sa har ƙarshe. Eh, Allah ne ya karanta masa, eh, har ƙarshe Allah ya karanta masa a mafarki. Shi wannan malamin shi Tijjani, shi wanda ake ce mishi As-Sayyid Isa Bu'ukkaz Al-Madawi At-Tijani. Wannan maganan tana daga cikin maganan da ka zo farko a tarihin shi Tijjani masu gunaguni suke gunaguni, yan kirin kiɗi kuma nan za su fara zazu, sai to yanzu a nan ne yanzu za ku yadda a ce ya ga Allah na farko kenan, kuma ya ga Allah ya karanta mai alƙur'ani. A wallahi wannan sai ce kafirci tun daga nan kaga, alhalin cewa rashin sani. Bayan anan yace faqala lahu rabbuhu, da ya ga Allah a mafarki ya karanta masa alƙur'ani, sai Allah ke ce masa haka za unzila, yace yanda ka ji na karanta maka nan haka muka saukar da alƙur'ani, haka Allah ya turo Jibrilu, haka annabi ya karantar, haka Qur'ani take.
Wa hasala ala yadayhi an-naf'u fi qira'atil qur'ani, kuma bayan nan ne Shehu Tijjani ya tafi zuwa ga ilimai da yawa. Amma kafin mu wuce iya nan, nakan so na yi bayani, tunda na san cewa la'alla akwai bayani zai zo game da ilimin Shehu Tijjani da shauransu, domin nan wajen in aka wuce kai aka tafi, sai ya zamto ka ce ba a yi wani karatu ba, iya wannan wajen ne aka ɗauko, sai a yanke iya gun, sai ka zo an saka. To amma mu koma wajen malaman musulunci, ijma'in malamai na Akan ganin Allah.
akan ganin Allah.
Saboda gurin
Eh.
Eh, ai jajiya.
Eh, ai dajiya, domin ijma'in malaman musulunci ana ganin Allah a mafarki, wannan ijma'i ne.
Kuma duk mai inkari sai dai ba shi da malami.
Sai dai ba shi da malami.
Yana da malami ya san akwai wannan.
To ko ba shi da malami, sai dai in bai da Annabi Muhammadu ba.
Eh, ya ganin Allah.
Ko ba shi da malami zai
Zai ji ta yanzu, domin idan ka koma wajen malamai
Amma duk masu yin tura su a keken tseren Billahi da sun san akwai.
dukan su haka ne. Sun sani, amma ka san da ke rashin adalci.
Ibnu Hanbali ba shi duk yana faɗa.
Har Ibnu Taymiyya kansa ya yarda ana ganin Ubangiji.
Shi ne aka ce ai ijma'a din.
Yanzu idan muka ɗauko littafin nan na al-Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, mujalladi na 15, shafi na 22, hadisi na 16,640, ya kawo hadisi wanda ya rawaito daga Mu'adh ibn Jabal, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana cewa: "Sallaitu ma sha Allahu min al-laili." Annabi da kansa yake faɗi, nayi sallah tsakan dare iya yanda Allah ya so. Ma'ana wannan sallan kawai yi akai ta yinta. Da annabi ya ce na yi sallah yanda Allah ya so, summa wada'tu jambi, sai na kwanta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa atani rabbi fi ahsani suratin, sai ga Allah ya bayyana mini a cikin sura mafi kyau. Ƙarƙashin wannan hadisin, malamai da yawa irin su al-Imam Sa'id ibn Usman ad-Darimi ya yi raddi ma ɗaya daga cikin wasu malamai wanda ya yi magana akan ganin Allah. Daga ƙarshe yake tabbatar da cewa ana ganin Allah a mafarki. Al-Imam an-Nawawi alaihi radiyallahu anhu a cikin sharhin Muslim al-Minhaj, da ya zo ya hakaito magana daga al-Imam al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi mai Ashifa: ittafaqa al-ulama ala jawazi ru'yati Allah ta'ala fil manami wa sihhatiha. Yace duk malaman duniya sun yi ittifaki, duk malaman duniya sun yi ittifaki akan cewa kallon Ubangiji a mafarki ya tabbata, kuma sannan wasihhatiha, yace ingantacce ne, abin da ka gani din haka yake. Yanda shi yanzu ya gani, ya ga Allah subhanahu wataala a mafarki, Allah ya biya mai alqur'ani, to qur'anin da aka biya masa ingantacce ne. Allah da ya gani a mafarki, Allah ya gani, in ji al-Imam al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi, Allah ya kara masa yadda. Haka idan mun taho kan shi wannan al-Imam Sa'id ibn Usman ad-Darimi, al-Imam ad-Darimi yana cewa: inna ma hadhihi ar-ru'yatu kanat fil manami, wa fil manami yumkinu ru'yatu Allah ta'ala, yumkinu ru'yatu Allah ta'ala ala kulli halin wa fi kulli suratin. Yace a bacci zaka iya ganin Allah a kowane yanayi, a kowane irin sura, inji al-Imam ad-Darimi. Idan mun je gaba, al-Hafiz al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, shi ma idan ka ɗauko shafi na 227, al-Imam al-Baghawi ya kawo wannan maganan a cikin Sharh Sunna, yace: ru'yatullahi fil manami ja'izatun, ganin Allah a cikin bacci ya halatta. Da ka iya ce kaga Allah kamar yadda wannan Bu Ukas ɗin nan, Isa Bu Ukas al-Madawi at-Tijani, malamin shi ga Allah, yace to wannan ya halatta. Sai ya ɗauko hadisin Mu'adh ibn Jabal daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama: inni na'astu fara'aitu rabbi, nayi mafarki ina gyangyaɗi, nan ba bacci bane, bainal liqati wal manami ne, gyangyaɗi ne he ga Allah kuru-kuru, in ji Annabi Muhammad.
Ma akan maka Allah kaman ya fi
Ya fi bada mamaki akan bacci.
Tunda shi rabi da rabi.
Yawa, dan shi ba mafarki bane.
Ina bacci.
Bainal liqati wal manami ne.
Wal manami.
To sai ce wata kunu ru'yatuhu jallat qudratuhu, yace ganin Allah subhanahu wataala tana yiwuwa zuhurul adli wal faraji wal khasabi wal khairi li ahli dhalika al mawdu'i. Duk wanda ya ga Allah to zai samu wa'innan abubuwa. Na farko zai samu buɗi, zai samu tashin tarin alkhairi, zai samu mutan wajen ma za su samu wannan alkhairin, kuma da a samu adalci a wannan garin. Fa in ra'ahu fa wa'ada lahu janna aw maghfira aw najatin minan nar.
Fa qawluhu haqqun. Yace da zaka ga Allah, inda al-Imam al-Baghawi, sai Allah ya baka labarin cewa kai dan aljanna ne, ko Allah subhanahu wataala ya ce ka tsira ga wutar jahannama, ko kuma kai wani zunubi sai Allah ya ce na yafe maka. In ji al-Imam al-Baghawi, sai ya ce wannan abin ya zama tabbas ne, ka samu aljannan dan Allah ka gani. In ya ce na baka aljanna, ka samu aljanna. In ya ce na yafe maka, ka samu yafiya. In ya ce kai wuta ba za ta cika ba a mafarki, to maganan tabbas ne, domin qaulul haqqu, Allah baya faɗin abin da ba haka ba, in ji al-Imam al-Baghawi. Wa wa'aduhu sidqun. Wa in ra'ahu, idan mutum zai gan shi, yanzuru ilaihi, ya ga Ubangiji yana kallon shi, fa huwa rahmatuhu, to wannan Rahman Allah ne, ba Allah ba ne. Wa in ra'ahu mu'ridan anhu, da zai kalli Ubangiji a mafarki sai ga kuma ya kauda kai, baya ganin cikin fushi, sai ya ce fa huwa tahdhirun min adh-dhunubi, ka saba ma Allah ne, Allah yake maka nuni da zunubanka. Liqauli subhanahu wataala, sai da Allah yana faɗin ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim. Kaga wannan fa malamai sun ɗauko ayan suratu Ali Imran har sun kai fassarar mafarkin ganin Allah subhanahu wataala. Anan wannan aya da wannan hadisan malamai sun tabbatar da cewa ana ganin Allah subhanahu wataala. Al-Imam al-Baihaqi shi ma idan ka ɗauka cikin Asma' wa Sifat, da ka ga mujallali na biyu, shafi na 369 zuwa shafi na 368 kai zuwa 69, yayi bayani yana tabbatar da cewa za a ga Allah subhanahu wataala a mafarki, har ya kawo hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas da yake kawo bayanin ganin Allah subhanahu wataala a mafarki. Kai ya ce qala ahlun nazari, malamai sun ce ru'yan nawmi kad yakunu wahaman yaj'aluhu Allah ta'ala dalalatan lirra'i ala amrin salifin aw anifin ala tariq at-ta'bir. Ma'ana dai malaman mafarki ma sun tabbatar da dai ana ganin Allah a mafarkin jaizi ne. Shi kama al-Imam al-Baghawi ma da yake iya ganin Allah, Allah ya ce maka ma na baka aljanna, ba fa karanta Qur'ani ba. Ka san samun aljanna ya fi wahala kan karanta Qur'ani. Da ka iya sauka 1000 a yau, amma ga sauka 1000 ɗin nan ba za ka rantse kai dan aljanna ba ne. Amma ya ce in ka ga Allah kawai a mafarki ce ka shiga aljanna, kai dan aljanna ne.
Allahu akbar.
Na gaba shine Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin fatawa da kansa ya ce wa man ra'a Allah azza wa jalla fil manami fa innahu yarahu fi suratin min as-suwar bi hasbi halir ra'i. Idan mutum ya ga Allah a mafarki, ya ce to wanda ya ganin nan Allah ne ya gani, amma ba suran Allah ba ne, ba zatin Allah ba ne, gwargwadon abin da ke kwakwalwanka ne Allah yake haska maka wannan sura. Wannan kaga abin da muke faɗi akan zatin manzo Allah kenan. Mun zo a ce maka in ka ce kaga annabi, a ce wai he ka nuna yaya ka gan shi, fari ne ko balarabe ne? To me yasa a zatin Allah kuma Ibn Taymiyyah ya tawili ya ce a'a, in ka gan shi Allah ka gani, amma suran ba suran Allah ba ne. In kana salihan ra'ahu fi suratin salihatin, in kai mutumin kirki ne, inji Ibn Taymiyyah, ya ce zaka ga Allah a sura mai kyau. Wannan idan ka tafi Alfatawa, Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 5, shafi na 251, kaga ashe wanda suka halatta ganin Allah nan dai har da Ibn Taymiyyah a cikin su. Idan aka zargo malaman musulunci ga baki ɗaya, za a mai da su cikin wannan wajen. Dan kawai malamin Shehu Tijjani an ce ya ga Allah a mafarki, Allah ya karanta mai Qur'ani, domin ɗalibinsa Shehu Tijjani a karantar da shi yadda Allah yake so a karanta Qur'ani, kuma ya haddato ta haka ya karantar, Allah ya ce masa haka za unzila. To malaman duniya sai dai ka karyata da jahilci, amma ba da ilimi ba. Amma inda ilimi ne a nan, idan ka sake tafiya mujalladi na 4, shafi na 390, Alfatawa na Ibn Taymiyyah, ya sake faɗa ake cewa qad yaral mu'minu rabbahu fil manami, mu'mini zai iya kwanta bacci ga Allah fi suratin mutanawwi'atin, zai iya ganin shi yau a wani kala, gobe a wani kala, ala qadri imanihi wa yaqinihi, amma gwargwadon imaninsa. In imanin sai karu, ya ƙara ganin shi da kyau. In imanin sai rabu, ya ƙara ganin shi da muni. Fa idza kana imanuhu sahihan, in imaninsa mai kyau ne, lam yarahu illa fi suratin hasanatin, ba zai gan shi ba sai a sura mai kyau. Wa idza kana fi imani naqsun, amma in imaninsa akwai tawaya, ra'a ma yushbihu imanahu, zai gani gwargwadon imaninsa ne.
Allah.
Wa ru'yal manami laha hukmun ghayra ru'yal haqiqati fil yaqzati, wa laha ta'birun wa ta'wilun lima fiha min al-amsal al-madrubati lil haqaiqi. Haka in ka tafi za ga a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 2, shafi na 54. Haka in ka tafi Ibn Kathir, mujalladi na 25 nake son ce, Ibn Kathir shi ma ya kawo a cikin tafsirin sa, mujalladi na 7, shafi na 81, ƙarƙashin faɗin Ubangiji ma kana li min ilmin bil mala'il a'la iz yahtasimun, ya kawo a ƙarshen wannan ayan, ya kawo hadisin sayyidina Ahmad akan cewa Allah, annabi na cewa na ga Ubangiji na, ra'aytu rabbi fi ahsani suratin, har Allah yake ce masa ya Muhammad atadri fi ma yaktasimul mala'ul a'la. Ma'ana kaga ana ganin Ubangiji a mafarki. Haka in ka tafi Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, mujalladi na 19, shafi na 469, zaka samu ƙarƙashin hadisi na 6478, da ka ga Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani Ya kawo bayani a cikin babu ta'bir, yake cewa jawwaza ahlut ta'biri ru'yatal bari azza wa jalla. Yace malaman masana mafarki duka sun tafi akan ja'izi ne kaga Allah a mafarki fil manami mutlaqan, kawai a sake ko me ka gani, inda Allah ka gani, Allah ka gani duka. Yace babu wani alkhilaf, babu wani khilafi fi ru'yan nabi sallallahu alaihi wasallama, babu saɓani kuma akan ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka al-allamatul mulla Ali al-Qari a cikin Mirqatul Mafatih sharhi Mishkatul Masabih, mujalladi na 3, shafi na 206. Haka al-allamatul Alusi a cikin Ruhul Ma'ani, mujalladi na 9, shafi na 52. Haka zaka tafi har al-Imam ad-Darimi a cikin Sunan nasa, mujalladi na 6, shafi na 39 a 398. Haka alqadi Abu Ya'la al-Farra shi ma zaka gani ya kawo. Haka al-Imam Shahab al-Abiri al-Maqdisi al-Hanbali shi ma ya kawo. Haka Shahabuddin Abul Abbas Ahmad ibn Idris al-Qarafi, al-Imam al-Qarafi, shi ma ya kawo, ya tabbatar da hadisai da ayoyi. Haka al-Imam Abu Muhammad ad-Dainuri, Ibn Qutaybah ad-Dainuri kenan, shi ma ya kawo a cikin Ta'bir Ru'ya, littafi ne guda da ya kutum akai. Haka al-Imam Ibn al-Jawzi shi ma ya kawo, al-Hafiz kenan. Haka al-Imam Az-Zahabi shi ma ya kawo. Wa'innan to ba dan shi ya ce in tsaya ba, da mun kuma kawo littattafai wa'inda ba suna cikin wa'innan ba. Sai haka to muna tabbatar wa mutane cewa Shehu Tijjani, malaminsa As-Sayyid Isa Bu'akkab Al-Madawi At-Tijani, ya ga Allah a mafarki, kuma Allah ya biya mai Alqur'ani daga farkonta har ƙarshe, min awwalihi ila akhirihi, sannan ya ce masa haka za unzila. Kuma baka isa ka ƙaryata ba sai dai da jahilci. In kai jahili ne, tikikin jahili, za ka ƙaryata. Amma in ka yarda da malamai, to ga malaman duniya duk sun tafi a haka. To dan Allah, idan jahili shak ya ƙaryata, to ai mu ce dama fa tafsiruhu zil jahili laysa bi alimi.
Sai kenan sai mu bar shi ƙwarai da
Jahili dama ba masani ba ne. Ga yanda malamai suka yi, ga yanda jahili tafi, wannan ya rage masa.
Launa ba albadar kilabul wara ma wasala nabu ila albadri.
ma Gaskiya ne, gaskiya ne.